Maraba da zuwa babbar kasuwar ƙasa da ƙasa ta shanu da ke nan ƙaramar hukumar Mubi a jihar Adamawa, arewa maso gabashin Najeriya. Wannan katafariyar kasuwa ce wacce a kowane mako take ci a ranar Talata. Ana kawo shanu daga ƙasashen Nijar, Kamaru da Chadi da Sudan har ma da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Mutane da dama ke samun abinci a wannan kasuwar sakamakon hada-hada da ake gudanarwa cikinta.
Sunana Aliyu Hammabara Digil, Sarkin Tiken Mubi Emirate Council. Kasuwan Mubi International Cattle Market daɗaɗɗen kasuwa ne. Mun tashi mun samu iyayenmu sun kafa kasuwa, jama'a dewa daga nesa, kwantiri kusan biyar suna zuwa wannan kasuwan, suna cin arzikin kasuwan nan har zuwa yanzu. Wannan kasuwan tana taka rawa wajen ba da revenue wajen gwamnati, sannan kuma talakawan da suke ci a ƙarƙashin kasuwan nan ba a misaltawa. Muna fuskantar matsaloli na erosion na kasuwa, na cikin kasuwa, wanda akwai zaizayi, kowa ya sani daga farkon dutsen nan har bakin kwalta akwai ramuka a kasuwa. Kuma muna fuskantar matsalan wajen wannan fencing na kasuwa. Muna roƙon gwamnati ta sa hannu ta taimaka mana, ta duba burtali daga dai bodan Cameroon zuwa nan.
Sunana Alhassan Adam Shuwa, ni ne chairman na Shuwa Arab masu sayar da shanu na cikin kasuwan garin Mubi. Shekara 35 ina ta wannan harka. A lokacin da muke farko-farko, shanu a wannan gari ba zai shiga ko shanu 1000 ba, amma yanzu a shekara muna sayar da shanu kusan miliyon 1 a wannan gari. Gefen Shuwa ne kawai shanu yana zuwa kusan miliyon 1. Wahalar da muke shiga, muna biyan tax na gwamnati duka na ƙasashe guda uku. Za mu yi wata ɗaya da sati 2 a hanya kafin shanu ya shiga Mubi. Shanu in ka tura kamar 100, shanu 5, 10 zai mutu a hanya kafin ka zo garin nan. Irin ribar da na samu, na auri mata uku, na haifi yara 22, na gina gida ina zaune a ciki, ina da motan hawa, alhamdulillah, abinda na samu a cikin wannan harka.
Inde am Bubakari, ha Kamaru mi wari. Mi ɗon meediya nayi diga Kamaru duuɓi 20 wadda Nigeria. Sey laawol wala, ngesaaji pat ɓe ɗon rema. Haa min heɓa min darna yaake feere waɗata. Ɗo ɗo ɓilla min.
Sunana Ahmadu Gawan daga Taraba State ne. Abinda ya kawo ni dan business ne nake yi, ina dan siya shanu kaɗan a tike nan. Ina siyan shanu 30 kowane sati. A kudu a kai ko Enugu ko Lobanta ko a Akwa Ibom. Ya kai shekara 5 ina siya shanu nan ina kai kudu.
Sunana dai Adamu Yunusa ɗan takarda. Ina harkar saniya, da ina zuwa ina saya daga Kamaru ina kawo su Najeriya. To amma yanzu yanda tattalin arzikin ƙasa yake tangal-tangal da sauransu, saboda yanzu sefa ya ɗan tashi da kuma naira ya ɗan kwanta, shine dalilin da yasa muka fara muna sayen saniya daga nan Mubi muna sake maidawa Kamaru. Ya fi fitan mana mu samu riba da sauransu.
Muna da waɗannan kasuwan shanu da Allah ya albarkace mu da shi da yawa a ƙasan Adamawa. Muna ƙoƙarin shigan tsare-tsare na ba da kwangila na gina wannan kasuwan shanu na Mubi irin na zamani. Ba a can kuma za mu tsaya ba, za mu gina, in mun yi wannan a Mubi, za mu yi shi a Ngurore, za mu yi shi a Ganye, za mu yi shi a Song, da hotel, da wurin da za a zo a kafa shanu, da inda duk wani abin da kake tunani akwai shi a wannan kasuwan, kuma muna da kuɗin a kasa.